Kamar yadda ka sani, wannan shine shadda da aka saya. To so dai shaddan yana da kyau sosai, sai ka zo dai ka gani. Amma yanda ya bar mana a ₦6,000 ne da ƙyar. Yauwa, sabila da gaskiya shaddan yana da kyau sosai, sabila da ya ce blue ɗin baya abin nan, ba a samun shi, sabila da maulidi ya kusa. Yauwa, sannan kuma ga milk ɗin, shi kuma an saye shi ₦7,000 ɗin ne. Yauwa, amma sai dai kawai ka zo ka gani, duka dai suna da kyau dai. Yauwa, sannan kuma ga shi lanan, ai Italian cashmere ɗin wanda aka saye shi. Yauwa, duk gasu nan. Shi ne ce bari in ɗauke su duka sai in turo maka insha Allahu za a ba da yanka, za a ba da aikin shi insha Allahu a fara. So abin da ya rage kuma canjin duka lissafi yanzu, abin da ya rage yanzu a hannun ₦1,500 ne, amma in da a yi ciko insha Allahu sai a sayi shi wancan ɗin a abin ɗinsa.
Hello? Hello? Hello?
Yauwa, da cire da kuɗin ɗinkin da kuɗin mai aikin duka na wa'innan guda uku, abin da ya rage yanzu kuɗin ina ganin zan yi lissafi dai abin da ya rage insha Allahu in dai da cikon ne sai a saya ɗayan na huɗun, sai a ɗinka shi ma insha Allahu.
Ɗan Kausa. Gani nan fa na zo kuma. Gani mana ina layin ma ban san kuma ta inda kake ba.
In ya so nan da kwana 2 ko kwana 3 zan ma bayani yanda abubuwan ya kasance.
Gaban masallacin nan.
Yauwa.